Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad mawallafin wannan littafi nake kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda aka fara fafatawa tsakanin sarakunan Jinzidal guda biyu, Sarki Micro Abbas da kuma Sarki Iluru na ƙarƙashin ƙasa. A daidai wannan lokacin Micro Abbas ya yi tsalle sama kan Iluru yadda ke kan Basamudan da ƙafa. Nan take Basamudan ya tsatsage sannan ya fashe ya tarwatse. Kafin ƙanƙarar ta zuba ƙasa, Micro Abbas ya juya a sama ya dunƙule hannu ya daki iska ya tarwatsa ta inda ta yi ko'ina. Can sai ka ga kunne a ƙanƙare ya faɗi, can ka ga yatsa, can kuma ka ga ido. To anan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Gaba ɗayan Iluru ya yi daga-daga, ya zama babu komai, ko binne shi iyalinsa ba za su samu damar yi ba. Iluru ya mutu, wani sadauki ya faɗa cikin ƙinƙina. Kana gani ka san sun kasa fahimta abin da ke faruwa, musamman duba ga cewa Iluru fa sarkin Jinzidal ne, a ce duka ɗaya an gama da shi, kuma fa mukaminsu ɗaya da Micro Abbas. Micro, Micro, Micro! Mayaƙa suka hau murna da ihu. A nasa ɓangaren Micro Abbas bai koma wajen da ya baro ba, tsayawa ya yi a daidai wajen da ya tsaya, ya kuma ci gaba da kallon Dul Ururu da mayaƙan Ururu, kamar yana ce masu idan wani ya isa ya tau. Ga dukkan alamu sarkin ya fara gajiya da jira. A daidai lokacin da Iluru ya zama kankara ya tarwatse, a lokacin faɗa ya ƙara tsamari a ɓangaren Ururu. Ganin abin da Micro Abbas ya yi wa sarki Iluru ya sa Dul Ururu ya taka a fusace wajen da Ahmad yake kwance da niyyar ɗaukan fansa a kansa. Ahmad ya ji towar mutum, jikinsa ya ɗan fara dawowa daidai, saboda haka ya yi ƙoƙarin miƙewa ya fuskanci Dul Ururu. Mayaƙan da ke gurin kuma suka ba su waje. Mutu Ahmad Wilberforce, in ji sarki Dul Ururu. Ƙarfin izzar kamalar ruhi ta shiga sautinsa ta yi kan Ahmad. Ahmad ya ɗaga hannu ya nuna shi. Mutu Dul Ururul Ururi. Ƙarfin ikon Ahmad ya fito yadda ke na Dul Ururu, wuta ta tashi ta yi sama, haske da tartsatsin izza ya cika wurin. A hankali ya dunƙule a tsakiya sannan ya fashe. Wata iska mai ƙarfi ta ɗibi duk wanda ke kusa ta yi jifa da shi. Dukan wanda ke filin yaƙin ya juyo yana kallon ikon Allah. Bayan da kura ta lafa sai aka hango Dul Ururu a tsaye riƙe da sandarsa. Ahmad kuwa an yi jifa da shi can nesa. Cikin fushi irin na baƙaƙen aljanu, Dul Ururu ya ɓace ya bayyana akan Ahmad. Sandar tsafinsa a sama yana niyyar saukewa Ahmad ita. Ahmad ya haɗe hannu guri guda, nan take jikinsa ya fara haske. Kafin Dul Ururu ya ƙaraso, Ahmad ya yi bindiga ya tashi da Dul Ururu da ma duk wani wanda ke kusa. Wata nakiya ta yi sama ta tokare da sararin samaniya, tsawon daƙiƙu babu abin da kake gani sai haske. Bayan hasken ya lafa sai Dul Ururu ya bayyana, yana tsaye ƙiƙam ya cake sandarsa a ƙasa da hannunsa guda biyu, babu alamar rauni ko ɗaya a fuskarsa, hasali ma ko ƙura fuskarsa ba ta yi ba. A can nesa Ahmad ya bayyana yana haki, ya yi tunanin aƙalla zai jefar da Dul Ururu ƙasa. Ganin yadda sarkin ya tsaya ya shanye harin a tsaye, sai zuciyar Ahmad ta yi baƙi. Wannan shine harin da ya jifa da ƙaraƙisu, shine harin da ya kwantar da diwani tsawon lokaci. Shin ana nufin a ce hatta fasa ruhi da Ahmad ya yi bai yi aiki akan Dul Ururu ba kenan? Ƙarfin fashewar ruhi yana iya kashe deba kai tsaye, musamman idan harin ya samu mutum ba a cikin shiri ba. Shi kansa Ahmad ba kullum yake son amfani da wannan hari ba saboda illar da yake yi a cikin jikinsa. Amma a ce Dul Ururu ya shanye harin yana tsaye kan kafafunsa ba tare da ya je ƙasa ba, wai wane irin ƙarfi sarkin yake da shi? A hankali Dul Ururu ya zare sandarsa daga ƙasa sannan ya juyo ya fuskanci saitin Ahmad. Mutanen da ke kan hanya tsakaninsa da Ahmad suka kauce cikin tsoro suka bar fili. Ahmad ya kalli sarkin, shi ma sarkin ya kalle shi. A lokacin Ahmad ya fuskanci akwai jini a hancin Dul Ururu na dama wanda kuma har yanzu yake ɗisa. Harinsa ya ji wa sarkin ciwo kawai, sai dai ba yadda yake tunani ba. Fuskar Dul Ururu ta ƙara yin baƙi ta turnike, wani abu wanda Ahmad bai yi tunanin zai faru ba, tunda dai dama tun can fuskar Sarkin a murtuke take. Ya nuna Ahmad da sandarsa, wani haske ya fita daga cikin sandar yadda ki Ahmad a ƙirji. A lokaci na farko Ahmad ya yi ƙara, yana ji kamar ruhinsa zai tsaki. Jini ya fara fita daga idanunsa. A take Ahmad ya fara gani dishi-dishi. Da ƙyar ya samu ya iya tsayawa kan ƙafafunsa. Dulururu ya yi tsalle ya dira a kan ƙasa, ƙafarsa tana taɓa ƙasa wajen ya tsatsage. Sarkin ya yi ƙaraji a fusace ya kuma nufi Ahmad da mugun nufi zai ƙarasa shi. Yana cikin gudu ne wani abu ya dira a gabansa tsakaninsa da Ahmad. Ƙura ta tarniƙe ta yi sama, ƙara ta cika kunnuwan masu kallo a daidai wajen inda wannan abu ya dira. Sarkin ya ɗan ja birki yana yamutsa fuska yana kallon inda abin ya dira. Bayan ƙura ta lafa sai Nusi ta bayyana a wajen. Babu wanda ya san yadda aka yi ta baro diwani ta taho nan domin dai ta shiga wa Ahmad. Ganin haka Ahmad ya yi maza ya taho wajenta a guje. Shi ma Dul'ururu takewa ya yi da gudu ya taho inda Nusi take yana nufin ya aikata ta. Ita ko Nusi bata tsorata ba, maimakon ta gudu sai kurum ta durƙusa ta ɗora hannu a kan ƙasa. Fasahar noma ƙarni na uku. Tana rufe baki, ƙasa ta fara girgiza tana darewa. Duk inda ya dare sai kaga ƙwarangwal ɗin mutane na fitowa. Kowanne idan ya fito sai ya haɗe da ɗan uwansa da ke kusa da shi. Haka suka fara girma, suka ringa girma sosai har kafin Dul'ururu ya ƙaraso. Wani ƙatoton ƙwarangwal ya bayyana wanda ya mafi Dul'ururu girma. Dul'ururu yana ƙarasowa ƙwarangwal ɗin ya kawo masa wafta. Iska mai ƙarfi ta tashi ta yi sama kamar guguwa. Dul'ururu ya ja da baya dunƙule hannu ya daki hannun ƙwarangwal ɗin. Tartsatsin haske ya yi sama, amma ƙwarangwal ɗin nan yana nan a tsaye bai faɗi ƙasa ba. Shi kansa Dul'ururu sai da ya haɗe gira cikin mamakin yadda aka yi ƙwarangwal ɗin ya shanye dukansa. Ahmad yana ƙarasowa ya dubi Nusi ya ce, "Koma sama." Nusi ta ɗan yi shiru kamar ta yarda, amma daga baya ta girgiza kai. "Mu taran masa mu biyu Ahmad. Akwai Burjan a can zai iya tare diwani." Ahmad ya ɗora hannu a kafaɗarta. "Nusi, kada ki damu. Ina da shirin samun galaba a kansa, amma idan kina nan shirin ba zai yiwu ba." Jin haka Nusi ta ƙura masa ido tsawon daƙiƙu kafin ta juya ta tashi sama ta kuma koma gaban fili inda da take. A daidai lokacin Ahmad ya lura akwai wani sirri wanda ke fita daga jikin ƙasa yana kuma shiga jikin ƙwarangwal ɗin da Nusi ta samar. A duk sanda wannan sirri ya shiga sai ka ga wasu 'yan ƙananan layuka sun bayyana a jikin wannan ƙwarangwal ɗin. Wannan kuma layuka za su yi haske na ɗan lokaci kafin ka ga sun ɓace. Ka neme su ka rasa kamar dama babu su. Dul'ururu ya ƙara kai wa ƙwarangwal ɗin nan duka ta hagu, amma abin sai ya kauce da saurin tsiya. A take Ahmad ya fuskanci kamar ma ƙara gudu abin yake a yayin da suke faɗa da sarkin. Kafin Dul'ururu ya nutsu ya kuma dawo da hannunsa baya, wannan ƙwarangwal ɗin ya kawo masa duka da tsinin ƙafarsa ta ƙasa. Dul'ururu ya yi tsalle sama ya kauce. Fasahar noma ƙarni na uku. Ahmad ya ƙara jinjina sunan fasahar. Tabbas Nusi ta samar da babbar fasaha. Domin dai ko a yanzu ƙarfin mutum mutumin ya kai matakin sammai. Sannan kuma har yanzu ƙara ƙarfi yake duk kuma bayan daƙiƙa. Sai dai kuma kash, Ahmad ya riga ya san lallai hakan ba zai iya ja da sarkin ba. Ai kuwa kamar sarkin yana jin abin da Ahmad yake tunani sai kawai ya sa sandarsa a fusace iya daki ƙirjin ƙwarangwal ɗin. Ƙwarangwal ɗin ya yi ƙoƙarin kaucewa amma sai Dul'ururu ya ƙara sauri ya cin masa kafin ya ƙarasa kaucewa. Suna haɗuwa izzar da ke jikin sandar ta fito ta shiga jikin ƙwarangwal ɗin. A take ƙasusuwan abin suka marmashe suka bi iska. Wato yanzu Ahmad ya ƙara tabbatar da cewa sandar tsafin Dul'ururu ba haka kawai take ba. Tabbas akwai sirri babba a cikinta. Wani abu da Ahmad ya ƙara ganowa shine a zahiri ba wai haƙiƙanin izza ce take fita daga jikin sandar ba, a'a, wani abu ne mai kama da izza. Kamar za ka iya cewa na girinkice ko kuma wani abu mai kama da haka, amma dai har yanzu Ahmad bai gane ko menene ba. Ahmad yana cikin tunani ya ga gilmawar sarkin ta gefen idonsa, sandar tsafinsa tana gab da dukan ruwan cikinsa.
Aiban Shisu ƙarni na biyu. Ahmad ya kira sabuwar fasaha wadda bai taɓa amfani da ita ba a filin daga har zuwa wannan lokaci. A cikin rabin daƙiƙar da ya rage Dul Ururu ya samu Ahmad, sai kurum aka ga Ahmad ya ɓace ya kuma bayyana a bayan Dul Ururu. Yana bayyana ya saukarwa da sarkin hannun Aradu. Walƙiya ta sauka akan Dul Ururu, amma a fuskarsa ko kaɗan babu alamun damuwa. Hasali ma mamaki ne akan fuskar sarkin ta yadda aka yi Ahmad ya iya suɓuce masa har ta kai bai same shi ba. A cikin ƙurar walƙiyar Dul Ururu ya ƙara kawo Ahmad sura. Rabin daƙiƙa kafin ya samu Ahmad sai kawai Ahmad ya ɓace, ya saukan masa da zaren manyan mayu ya zuƙe masa izza. A take a wajen sarkin ya dawo da izzarsa kamar da yadda ya yi wa Ahmad a ɗazu. Sai dai duk da haka sarkin bai daina mamaki ba ta yaya Ahmad yake suɓuce masa. Ya fi Ahmad sauri da gudu da zafin nama ta kowane ɓangare, ya kuma bi shi dabarun yaƙi, amma ta yaya saura rabin daƙiƙa ya taɓa Ahmad zai ringa suɓuce masa? A duk sanda Ahmad zai kauce sai kaga ƙasar da ke ƙasan ƙafarsa ta ɓace, an musanya ta da ƙasar wajen da Ahmad zai koma. Kamar fasahar Aiban Shisu ce, amma kuma tana da bambanci da fasahar Aiban Shisu. Dul'ururu ya ƙara kaiwa Ahmad sara, amma Ahmad ya kauce, sannan ya kuma ƙara sa takobi ya sare shi da takobin ɗorawa abada. Dul'ururu ya ja da baya ya tsaya yana kallon Ahmad cikin mamaki. A can gaba kuma ana ci gaba da fafatawa kamar da yadda aka fara tun ɗazu. Tahowar Nusi ta ba wa Diwani damar kaiwa Rabi hari, sai dai harin bai cimma manufa ba, tunda Kwamanda Burjan yana tsaye yana kuma kare Rabi, saboda haka ya shiga gaban Diwani ya tare shi. Nusi tana zuwa kawai sai ta saka rassan bishiya ta kewaye Rabi a wani salo na ba da kariya. Idan ka hangi abin daga nesa za ka ce kamar rumbun itace ne aka sa aka rufe Rabi da shi. Rabi, in ji Kwamanda Burjan, sai kin hanzarta fa. Kuma Rabi take yi harka wannan lokaci bata karya wannan kafi ba. Abin mamaki har yanzu Rabin tana tsugune ta kuma kasa motsa, idanunta dai cike suke da hawaye. Allah ne kaɗai ya san me take tunani. To bari mu koma shekarun baya wanda suka gabata domin dai ganin me yake faruwa a cikin tunanin Rabi. Shekaru da dama bayan Amar, Ururu sun sallama al'ummar ƙasashen ƙasa, suna ganin cewa ba su da buƙata da ƙasashen ƙasan ko kaɗan, ba kuma su da buƙata da mutanen da suka turo ƙasa. Bayan lokaci ya tsawaita sai masu baƙaƙen idanun suka yanke shawarar su kawo rangadi ƙasa domin ganin halin da mutanen da suka turo ƙasan suke ciki. Shin sun ƙarasa mutuwa ne ko kuma har yanzu akwai sauransu? Ko da Ururu suka zo sai suka tara al'umma sun yalwatu sun kuma ginu. Akwai tsarin rayuwa da gine-gine da masana'antu, komai dai yana tafiya a bisa tsarin babban sarkin Samudawa Denis Hutu. A hirɗinku, Ururu suka gaya wa Samudawa, dole a bi tsarin baƙaƙen idanuwa a kuma yi biyayya ga rukunai biyu. Sarki Huhutu bai yarda da wannan kalami na Ururu ba, hasali ma kiran manyan kwamandin sai suka fito yaƙi da masu baƙaƙen idanun. Sai dai a har kullum kamar yadda tarihi ya nuna, Ururu su ne suke yin nasara inda a filin yaƙi ne. Bayan Ururu sun kashe Denis Huhutu a kamfen na farko, sun kuma tura Denizawa ƙarƙashin ƙasa dole, sai suka juyo kan ragowar al'umma da ke rayuwa a ƙarƙashin ƙasa. Tsari ne suka kawo na a daina yaƙi, suka hana manyan ƙasashe yaƙar ƙananu, saboda haka jama'a suka zauna lafiya. Abin da kawai masu baƙaƙen idanun suka buƙata a lokacin shine mutane su shigo gasar Jinzidal duk ƙarshen shekara, kowane gari su kawo bayi a yi gasa da su. Jama'a suka karɓi tsarin saboda sun gaji da yaƙi. Da dama suna ganin hakan ya fi sauƙi akan kashe-kashe da yaƙe-yaƙe da ake daɗe ana yi. Cikin wata guda, Ururu suka sabunta ginin tsohuwar fadan marigayi Sarki Huhutu da ke doron ƙasa ta biyu. Sarki Kuyuru Sa'ai ya turo babban hadiminsa Dul Ururu domin ya zo ya kula da cinikin bayi a ƙarƙashin ƙasa. Daga baya aka naɗa Dul Ururu a matsayin babban wakilin Sarki Kuyuru Sa'ai a ƙarƙashin ƙasa, sannan kuma aka yi masa sarautar doron ƙasa ta biyu bayan ya gama korar dukkan masu goyon bayan tsohuwar daular Danizawa.
Wadda a da take rayuwa a doron ƙasa na biyu. Aka sai da aka shafe shekaru 100 da ɗoriya, Dul Ururu ne da kansa yake kula da harkokin Jinzidal da ke ƙarƙashin ƙasa shida. Wane dalili ne ya sa Ururu suka yanke shawarar ƙirƙiro sarautar sarakunan Jinzidal? Abin da ya zo a tarihi dai shine an ƙirƙiro gasan ne saboda Sarki Micro Abbas. To amma ainihin labarin shine abin da mutane har kawo yanzu ba sani ba. Bari mu koma fadar shugaban arnan daji Abbasu. Mai girma Abbasu, hadimin ya zube a ƙasa ya kuma kwashi gaisuwa. Masu baƙaƙen idanuwa sun turo da takarda. Jin haka Abbas ya ɓata rai. Rabi ta wuce gaba ta fusgi takardar da ke hannun hadimin ta kuma buɗe za ta karanta ta. Sai dai kafin ta fara sai wata mace wadda ta mafi ta fari ta garzayo ta fusge takardar ta kuma fara karantawa. Ita ma kafin ta je ko ina sai wani namiji baƙi wankan tarwaɗa ya ƙaraso ya kuma fusge takardar daga hannunta. Kulu! Macen ta farko da ta kwata daga hannun Rabi ta daka masa tsawa. Ka saurara. Ke ma Shema'u ki saurara. Ni na fara karɓa, saboda haka a bani na fara karantawa. An ƙi a baki ɗin, in ji Shema'u. Na gani ce babba. Kai, Kulu ya wage baki rai a ɓace. Na gani aka haifa da maraici. Kai, Shema'u ta harare shi. To ina ruwana, ko da yaushe ma aka haife ka bai shafe ni ba. Nan take fa kowa ya tafi gefen takardar suka fara jayayya. Wani saurayi zaune a kusa da Sarki Abbas ya tako a hankali ya zo wajen da suke. Banzaye, ku dakata kada ku yaga saƙon. Ai kafin ma wannan saurayi fa ya gama, kowa a cikinsu ya ja rabansa sun kuma yaga wannan takardar gida uku. Ɓarin takardar da ke hannun Shema'u nan take daskare, ɓarin da ke hannun Kulu kuma ya jiƙe da ruwan zafi ya narke a take a wajen. Ɓarin da ke hannun Rabi dai shi kaɗai ne ya tsira ba tare da ya lalace ba. A saurayin ya ja dogon numfashi. Wai ku me ke damun ku? Ba ku da nutsuwa ko kaɗan, gashi ba ku da tsari da shiri da tsafta irin na mutanen farko. Ta yaya za ku yi jayayya da su? Jin haka duk su ukun suka juyo suka kalli saurayin. Fulafunu, har da zagi kuma? Fulafunu ya ja wuyan farar rigar da ke jikinsa sannan ya gyara hannun rigarsa a nutse. Komai da ke jikinsa dai fari ne tun daga sama har ƙasa. Babu kuɗisan da ta a tattare da wannan saurayi. Gashin kansa dogo ne baƙi mai tsananin kyawun gaske. Babu abin da yake yi sai sheƙi da walwali. Kana gani ka san kullum a cikin gyaran wannan gashi ake. Ku rinƙa tsafta a kowane lokaci, in ji Fulafunu. Idan da kuna yin tsafta yadda ya kamata to da tabbas ba za ku ringa yin abin da kuke yi ba. Fulafunu, ka saurara da gaya mana magana. Suna rufe baki duk su ukun ma basu ma jira amsa Fulafunu ba suka yi tsalle suka yi kansa. Su ukun suka tukukuye shi suka kuma faɗa ƙasa suna birgima. Da ƙyar Fulafunu ya samu kansa ya kuma miƙe. Abin da ya fara dubawa shine wuyan rigarsa inda ya shafi baƙi. Da gudu ya fice daga tantan yana neman ruwa domin dai ya wanke ko kuma ya cire rigar ma da ya jifa da ita. Abasu wanda ke zaune yana kallon komai sai kurum ya fashe da dariya. Ha ha ha, ‘'ya'yana ‘'ya'yana, yanzu gashi kun yaga saƙon da aka kawo mana, yaya kuke so a yi kenan? A lokacin Rabi ta tuna ashe ta yadda ɓarin takardar da ke hannunta, ta fara dube-dube. Da ƙyar dai can ta hango ɓarin a can nesa, ta kuma taka ta je ta ɗauko shi domin dai ta karanta wa sarkin. A jikin takardar an sa, za mu yaƙe ku. Iyakacin abin da kenan karon yake jikin takardar. Babu farkon zancen kuma babu ƙarshensa. Sai dai kuma Abbasu shugaban arnan daji yana jin haka ya miƙe tsaye a fusace. A yi shirin yaƙi, in ji Abbasu. Za su yaƙe mu, yau iskancin baƙaƙen idanun ya zo kaina kenan. Wu, in ji Shema'u. Yau za mu kashe masu baƙaƙen idanu, yau za mu kashe masu baƙaƙen idanu. Shema'u ta hau tsalle tana murna yadda ka san dama abin da take jira kenan. Takobina ta ɓalle wancan satin, in ji Kulu. Waye zai ara min tasa domin daina je filin daga?
Ku tsaya, ku tsaya, in ji Rabi ta sauri ta tare numfashinsu. Baba, ai ba mu ji me suka ce ba gaba ɗaya, balle mu yanke hukunci. Ya kamata mu tsaya mu karanta komai tukunna. To anan zamu da sa wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, littafi na 5. Sai a ci gaba da bibiyan mu domin dai jin yadda wannan yaƙi zai wakana.